Idan ka san wanda yake fama da matsala ta idan ya yi jima'i sau ɗaya a dare ba ya iya ƙarawa, to ka ce muna neman shi a nan. Idan kuma kai ne da kanka, to ka zo inda ya dace, kuma wannan fa'idar ita ce wacce ta dace ka yi amfani da ita. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar wanda wasu 'yan uwa suke complain akan su ba matsalar su rashin ƙarfi ba, ba su da rauni kuma suna da ƙarfin azzakari, amma me idan kai jima'i sau ɗaya sai ka ga ta kwanta ba za ta sake tashi ba sai bayan wani lokaci. Wani sai ya awa 2, wani 3, wani sai washe gari, wani sai ya ɗau sati. To in dai wannan ce matsalar ka, insha Allahu ga fa'ida mai sauƙi kuma wacce za ta magance maka wannan damuwa taka. Da farko abubuwa biyu za ka samu. Abu na farko garin habbatu sauda, abu na biyu 'ya'yan hulba. Kowannensu za a samu a Islamic chemist. Da farko yadda ake haɗawa shine ana samo ƙaramin kofi, za a ɗebi garin habbatu sauda rabin cokali, rabin cokali da muke cin abinci ko kuma cikin teaspoon ƙaramin cokali na shayi za a zuba a ciki. Sannan za a ɗebo 'ya'yan hulba su ma rabin babban cokali ko cikin ƙaramin cokali za a zuba a kai. Sannan a kawo ruwan zafi tafasasshe za a zuba a cikin wannan kofi ƙarami, sai a rufe shi sai ya yi minti 10. Sannan a sa rariya a tace, a kawo zuma cokali ɗaya babba a zuba a ciki a juya. Wannan haɗi ana shan sa awa 1 kafin a kusanci iyali, amma insha Allahu in dai ba ka iya daɗawa bayan ka yi na farko, ka sha wannan awa 1 kafin ka kusanci iyali, za ka yi na farko ka ƙara ka kuma ƙarawa. Saboda haka masu fama da wannan damuwa, ga sauƙi ya zo, ga magani ya zo cikin sauƙi fi sabilillahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ga waɗanda suke fama da raunin kuma da rashin ƙarfi da saurin kawowa duka, akwai fa'ida a gaba za mu kawo ta insha Allahu. Saboda haka ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa lokacin da muka aje wannan bayani. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.